Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure, tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken Ɗan Zaman Ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki, ruwa ruwa.
Sai na baka ɗaki, karka da tsamin aiki, ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki, ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan, kin san saurayi kika aura? Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci, zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu, ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida, sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo, sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango, saboda halin mazaje 'yan yaudara. Ka kore ka nace. Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata, aska a hannuna, kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire ma taimakon 'yan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata ka yi.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne ma.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dulai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki. Suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu, ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki. Shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki. Ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin Tsumburbura, aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka? Tana can. Kada ba kwa rabo?
Yau ita ya raba ku.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah? Yau masu matan masu nuna mana kendir ne, mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai jiya mai gida ina kike samu balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi.
Duk mutumin da ya taimaki musulmi, Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode, madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri, na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba, kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa, mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Ai dole koma me ranka ya ɓaci. Irin wannan rashin adalcin da kakana yake yi. Kuma matsalar nan da zai samu ba shi zai same ta ba, mu zai haifar wa ita. Za mu iya samun marasa aikin yi da yawa a garin nan. Za mu iya samun sababbin 'yan fashi a garin nan da manya-manyan ɓarayi. Ɓangare ɗaya za mu samu matsala ta lusaranci, mu kasa noma, kaga farin ya tabbata.
To wani irin tunani kake haka? Yanzu kai kana ga akwai wata hanya da kai kake ganin za ka iya bi a canza mai gari?
Za ka bani gudunmuwa, za kuma ka rufe asiri ai komai cikin sirri?
Ito, amma fa akwai matsala. Saboda duk yanda na kai da iya fada, Malu ya fi ni iya fada wajen mai gari. Kai yanzu ya kake ganin za ka tunkari wannan yanda Malu ba zai iya babu matsala akan wannan matsalar ba?
Zan ji da komai ka bani, zan je binni, zan yi magana da 'yan doka, zan haɗa musu komai in faɗa musu, za kuma su biyo za su kama ka.
To shikenan. To ba komai zan ce ba, sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya.
Ya kuma dawo da ni lafiya. Allah ya dawo da ni lafiya bayan ya kai ni lafiya.
Yaro, ina zuwa ka?
Zan koma ne.
Ina? Eh? Bani kuma ya? Ba fa gane ba. Ogere. Ogere.
Wannan zan neman mai ɗan
Kai yanzu gane kusa ta kake tafiya za ka yi. Ogere ko ina?
A'a, birni zan je, nan ba nisa.
Birni, me za ka yi?
Zan ɗan yi wata harka ne saboda neman wa kai mafita.
Ni na riga an ba zuwa ko ina ba zuwa.
A'a, na mota ne ba sa shiga na mashin. Na ƙafa yana bi ta yanke.
A kare ki zaka kenan.
Zan yanka ne.
To shi kenan. Ogere ko Ibadan?
Birnin dai zan je in kulla wata harka ne.
Auto.
Ka san zama waje ɗaya tsautsayi in ji.
Tsautsayi in ji gurin ku. Allah ke ne. Idan aka kama ka, wani police za mu je? Idan aka kama ka, wani police ne za mu je?
Ba ni da zaɓi. Mafi kusa.
Sai dai mu dinga sanarwa.
Ba na ga ikon ka iya nan ne.
Eh? A to ko wanda iko, amma ka yada jinjinin mu ne nan. Dole mu tambaya inda zaka.
Eh.
Eh, haka ne.
Ha To shi ke ne, sai Allah kiyaye.
Moto kusa dai. Amma na tafi.
To madalla. Madalla.
Sai dai na dawo dai kawai.
To madalla.
Sai na dawo.
To ai shi ne da buga mun gani da hana kake. Da buga mun da hana kake. Na je da kana kiyaye.
To yanzu ba wani sallahu ko sako?
A in ka je ka ce nan muna gashi da mutanen birni wanda suka raba ƙofa da Allah su buɗe jama'a su samu mashaya iska. Ko kuwa?
To shi kenan.
Yau.
Sai an jima din.
Sai ka biya ni. Ya zube ne? Ga shi kana gani?
Ta ina?
Ga goyon kaka ne.
Ta ina ya zube?
Ga shi. Za ka gani mana. Kakkare na ma hankali mana. An ga. Sai ka biya ni.
Wannan naka na nawa ne?
350.
Haba. Ko ruwan ko tulu ɗaya bai kai ba za ka zo ka ce mana wani
An ga ma ruwan ƙauye ne?
Kai ya kai?
Fiye wata ne ko wannan.
Na ruwa na da hini na sanyi ma?
To wannan dole sai ka biya ni.
Ku kulla abu naira ɗaya ɗaya.
To ka kulla mana, an ga ma ruwan ƙauye ne?
Ka ga ƙauye. Ina ni ba kallon ku nake ba, ni yan doka nake tambaya, ku kwatanta min inda suke.
‘Yan doka kuma? Ina ga ‘yan sanda yake nufi.
Yau, yan sanda. Eh su.
Idan ka bi nan sai kai haka, sai kai haka.
Amma in baka gane kwatancen da ta yi maka ba yanzu za ka sake tambaya a gurin.
Eh. To shikenan. Assalamu alaikum. Barka dai. A lafiya lau. A kalau. A sanin. Wallahi yaran birni daban da na ƙauye. Ba wani ɗan ƙauye da zai da mai da shi. Ba wani ɗan birni da zai da kai shi ƙauye.
Ba ku ci gida ne ka dai wannan abin za ka tona ka ci wani yaro. Ko gidan abu kana san gana wannan ba mu gudu da duk guda ɗaya 150 ne.
Me? To tun da nake cewa ya nune kai me yasa baka faɗa mun ba?
Muri yawan giya ba. Kai ma ka ci gida ne kai ka san me wannan ba. Abun gidan abu ne. Ba wai yalo ba ne ba, ba kuɗin mu dai. Yawan daga nan kan san da kawai kun wannan shigar da matan kawai duk ɗan birni ba yau yau.
Na birnin ai ba yi halittu kan ba.
Yo wannan kuma dai.
Balle ya ce yana da bakin gori.
To, bare kawai ka dai ba mu kuɗin mu ga dai. Ana ayo shi mutunci. Kawo mana mai gida ko so kake mu kira 'yan sanda yan
Da 50 ne dai in taken Najeriya aka kira mu kira mu.
Haka zaka ce? Ai da gida wani da duk duniya ban ga wani da yake sai ana da naira 150. Ya zo da kai da ba yayye ne ba kana ba kawo ba ne.
Inna lillahi.
Ni fa ɗan jikalle na da ban gan shi ba fa hankali na bai kwanta ba, kuma naka ma ba zai kwanta ba.
Wonderful.
Ai ba turanci ne maka ba.
Ba tura ne irin sai ɓaci irin ban tura nan. Gaban America. Irin sai ɓaci, irin sai ɓaci ne wonderful. Rai ya ɓaci kenan. Kuma kin mata rai.
To ina ruwa na ne da wani ɓacin rai, ni kawai ni jika na nake son in ji magana inda ike, ta inda zai bullo.
Ha! Jiya kallon naki duk furin da ake yi, duk furin da yake a garin nan, ne za a nemo yaro ba ki gani ba, ba ki gode Allah ba.
To waye yake furin kullum kana gida zaka ce kana furin nema ko wani ka saka?
Ni ina furin fujima. Ba da ya sai furin fujima, amma ke kwata kwata ma ta gani. Saboda rashin godiyar Ubangiji.
Ni fa na mafara ne ni wallahi guda mani ya ke ni wallahi tallahi.
Ya ishe ka, ban gane ba, ban fahimci ya ishe ka ba. Dama dan ya ishe ka ne ka ba zama shi ya tafi?
A ban gane ne ba zama shi ba.
To ai ka ce ya dame ka.
Fitina mana da fitina. Shi har abada sai ka ce an ɗaura yaro goge.
To yanzu ya ake ciki?
Kullum yaron nan sai ya tahiya bakin salihina kafa 46 kullum. Kin san wannan?
To kai ma ka fa zama mana, ni ma in ba zama.
Na ba zama ne ma dan aiki kenan.
Ko in fita neman sa.
Da ke da jikan naki kina fita ba dai ban baki izini ba, mala'iku dubu ne za su tsine miki albarka. Kina zuwa lahira kuma lawakiri ina riƙe ki sai cikin jahannama.
To idan Allah ya sa ne nasara na samo shi ba.
Oh, ai sai.
To wannan kakar da ake cewa kaka
Ya sanin ku ne. Ina gajiya. Madalla.
Ta sauri.
Eh,
Fada za ka bulla ne?
A'a, ba fada zan je ba. Wannan ne ku je da fada ga nan zan zo anjima.
To wannan bakon ne mai jan kunne da zo.
A'a, ba shi ba ne, ku je ko fada ne zan zo in same ku. Shikenan. Ku je. Ku je. Ku je mana. Ha?
Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ‘yan uwa abokan arziki ‘yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ‘yan uwa abokan arziki ‘yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Daga nan tudun mulle muka nufa.
Yanayin hatsin nan ya riga ya riga.
Wato ladan.
Eh, Allah ya kara maka lafiya.
Ai wai aka ce mana wai mu ƙara haƙuri kuma mu dage da noma. Muka ce to noman nan idan muka je gonan nan bindige mu ake. Aka ce mu yi haƙuri.
Haƙuri na shekara 6? Shekara 2 ya rage fa yanzu. Har za a iya gyara ƙasa a shekara 2 kake nufi nan gaba?
Saura kiris. Ai a shekara 8 da za ta rage in kwana 10 ya rage masa zai iya gyara.
Kai ka imani da haka kenan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gaji. Ana lafiya? Ya makin hanya ya ƙoƙari ya himma. To ba dai wani laifi ne muka yi ko?
Mai gari ne ya aiko mu ko kuma ni ya turo ni nan gurinka. Shi kuma dan uwana aka tura shi wajen limamai na cikin gari. Yawa jikansa ya bata jaɗe. To shine ake buƙatar kai masa addu'a Allah ya bayyana shi.
Wa kenan?
Jaɗe.
Shi ne dama.
Wallahi. Jaɗe ya bata. Malami ma. Shi ne ya turo ni a yi masa addu'a Allah ya fito Allah ya bayyana shi.
Yanzu shi ja'in sai ya zo bata sai ka ce wata akuya ko tinkiya da ake saki.
Akwai marfa ne daman? Na ce akwai bambanci tsakanin ja'e da tinkiya ne ko tumbele?
Haka ne, haka ne, haka ne. To shikenan za mu yi.
Malam Liman.
A je a faɗa wa mai gari za mu yi addu'a. Za mu yi addu'a. Ai za mu yi addu'a.
To ai ya ce dai a taimaka a yi addu'a Allah ya bayyana shi saboda masarauta tana cikin tashin hankali ko kuma in ce muna ma cikin tashin hankali gaba ɗaya ba mu da sukuni a tura mu nan mu je nan mu je nan tun daga gidan mai unguwanni muka fara muka koma gidan dakatai kuma yanzu muke bin ku manya manyan limamai muke buƙata a taimaka ya masa addu'a Allah ya bayyana mana shi.
Mu ma da hankalin Kaga shamaki ka bari a yi addu'an nan a gaban ka.
Allah ya bayyana shi. Kai mai mu kai Yawwa
Dan kada ka je ka ce ba mu yi ba. Ko ba haka ba ne?
Kuma an baka dan hasafi ne ka koyaya.
A'a, shi ma liman ai shi ma liman na masarauta ne. Yau duk abin da za a nema wajen malami ma ai ba sai da wani abu.
Dan Allah ya
Ma liman na masarauta ne.
Ana ba da riga ga riga an ba da ma riga ma.
Ai maliman Allah ya amsa yau ko malima.
Wannan yaro Da ya bata. Idan batan sa alkhairi ne, Allah ka ƙara nutsar da shi.
Amin ya rabbul alamin.
Kai baka san alkhairi ne?
Zaɓin Allah ka nema fa.
Zaɓin Allah muka nema.
Gaya ma kuma sannan ka ce kuma a'a.
Allah idan a kogi ya dilmiya ya silmiya, ka cusa hancinsa a cikin tabo yadda zai saurin mutuwa.
Amin.
Kar ya dawo.
Amin.
Allah bayan ya mutu ka sa kunkuru ya haɗiye.
Amin.
Amin. Kuma katuwar kugiya mata kasa kama kunkuru.
Malam Liman, a kyautata zato. A yi addu'a, fara addu'a, tunda wannan baƙaƙe aka yi. A yi mana fara addu'a, Malam Liman. Yawwa, a yi fara addu'a, Malam Liman.
Allah ka mai da ƙoƙo masaki. Wannan yaro ya dilmiya ya faɗa cikin kankare.
Malam Liman.
Ya faɗa cikin izayar Fir'auna. Ya faɗa ɓangaren irin su Fir'auna inda za a kama shi a yanka.
Amma sai tsauri da yawa dai addu'an nan.
Malam Liman.
Alƙur'an sai tsauri da yawa.
Malam Liman, kyautata zato.
Sai tsauri.
Kyautata zato, Malam Liman.
Fir'auna kuma ai. Fir'auna ai
Je ka.
Kyautata, a'a, a cika, a'a, a cika da addu'a, a cika da A cika,
A'a, je ka za mu. Za mu mai
Za a yi kaje za a yi kace maka.
cika dai, Cika dai, Malam Liman, tunda an ɗauko, a cika, a cika da addu'a.
Yaron nan ya ga ta kanshi. Yanzu ya ɓace a garin nan, kowa sai murna yake.
To amma kin san me? Ba ɓata yayi ba, domin na je birni na gan shi.
Ka gan shi?
Yes, ba ɓata yayi ba. Yana birni ya yi zamansa, amma kin san me? Ni zan fi so a ce ma ya nutsa daga inda yake, sakamakon takura mutane da yake yi a gari.
Kai, yaro ya ɓace, kowa sai murna yake? To Ubangiji Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne.
To amin, halinsa ne ai ya jawo masa.
Allah ya
To amin. Ai ya ga ta kanshi gaskiya.
Dai abin nima dai ana faci. Eh? Ban gane ba. Guda waye yadda da ni nake rayuwata? To ya ba zan kalle ka ba.
Ba ka da gaskiya kenan.
Bayan wanda gaskiya, wace gaskiya nake da? Kawai abin da za a yi, fita zan yi in tafi in je in nemi goba ko mangwaro sha. Daga nan sai na gidan hakimi, dama can ya kamata in tafi, wallahi na ɓata kai na lokaci na tafi birni da banzan sha wahala. Ha? Faɗa kuma?
Mun rigima? Na ga Umar da ye. To je ci kuɗin ka, ci gyaran ka, ima dukan tsiya. Mu ko zan maganin ka.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Ka rigima ce. Allah. Na ga Umar da ye. Na ga Umar da ye.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku tsaya, sake shi.
Billahi lazi in ba dan ban Allah nan ba. Tuna hakorin ka sun yi kasa.
Tsaya, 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 tsaya.
Tuna hakorin ka zo kasa.
Tsaya, Ka ji ni.
Allah ya kiyaye ka. An ƙwace ka ba?
Tsaya ka ji ina iyakar.
Ga ta nan.
Nan ce taka.
Ya shigan mantawa.
Nan ne taka?
Eh.
Kai kuma can ce taka.
Takule ne, Zaka mutu.
To bari na raba muku. Zaka takule. Ku tsaya raba muku rigiman nan. Ina ne naka?
Daga nan abin da ya haka.
Ta baya da
Ban fa gane ba.
Koma cikin gonarka.
Ban fa gane ba.
Can ɓangaren naka ne. Kai kuma daga nan abin da ya can. Naka ne.
Dole sai ya huɗu.
Nan tsakiyar tunda a kansa kuke rigima ya zama rabon dagaci.
Na. Ba zai yi ba. Kai, to ai ni aka taba. Da kai na kai kuma.
Daga nan jikan dagaci.
Jikan dagaci. Ka ci jikan muridi ne kai.
Daga nan abin da ya kai can haka ce?
Jikan muridi ne kai ko?
Haka ce? Shikenan.
A kaga, kar ka ga muridi.
Barin da
To Allah to annabi. Kaga to Allah ka ga.
Abin da ya faru. Wallahi to kuma ya tashi ya sa shi ne ma ya sa suka mun mugun duka da ƙyar na kawo.
Wato shi abin nan ne ga gangare haka ya zama?
Wallahi.
Abin da ake gaya mun ashe gaskiya ne?
Wallahi.
To amma bari zan sa a yi bincike. In dai na tabbatar zai ga yadda ake hukunci. A lamarin mai garin gangare abin da ya zama kenan.
Wallahi.
To shikenan zan sa a yi bincike. Abin da na gani zan kirawo ka. Kada a ce kai dan jikansa ne
Ni jikansa ne, ba shi da ɗa ko ɗaya. Sai ‘yarsa mace babba da ya haifa shine ta haife ni na zama magaji.
To shikenan ba komai. Madalla na gode je ka. Na bincike zan
Assalamu alaikum. Sako daga hakimin wannan yanki. Ni hakimin wannan yanki. Daga yau na soke dakacin garin nan na gangare. Sannan kuma za a naɗa jikansa Ja'i domin ya ci gaba da mulkin wannan masarauta.
Ta tabbata sabon sarki, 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 ta tabbata sabon sarki.
Allah ya kare dangana.
Allah ya kara wata.
Amin amin. Allah ya kare dangana.
Allah ya kare dangana kaka.
Amin.
Ko ka tabbata. Ko sarkin fada.
Allah ya kare dangana kaka.
Tsohon sarki. Allah ya kare dangana. Da aka yi mana baya Allah ya saka da alheri.
Allah ya kare dangana kaka.
Allah ya kare dangana. Zai suma fa. Zai suma.
Zai zama mako.
Ku riƙe kai ma Kai ma ku
A riƙe shi. Ku riƙe shi. Kai ya kai ƙasa. Ba a san waɗo manya, ku riƙe shi, ba a san waɗo manya.
Allah ya kare dangana.
Babban riga. A cire babban riga. A cire babban riga.
Ko kuma ya tashi, ku riƙe shi. Ku riƙe shi, ko kuma ya tashi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine mai ba da mulki. Domin yau Allah ya nuna mana cewar ainihin tsohon sarkinmu Allah ya tuɓe shi. Ya kuma ba wa jikansa Ja'i. To Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so.
Gaskiya ne.
Ya kuma ƙwace ga wanda ya so. Saboda haka mun samu horo ga fiyayyen halitta, ya umarce mu da cewar duk wanda ya zama shugaba a gare mu to mu masa biyayya.
A bi shi kawai.
Masa biya mu baya.
A bi kawai.
Saboda haka muna mubaya'a Sarki Ja'e.
a gare ka
Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Muna godiya. Na'am.
To babban abin da ya sa na tara ku a nan, sarki goma zamani goma.
Kaɗai muke saurara
Kowa yana da iko ya yi abin da yake so idan aka ce sarauta ta saki. Dangane da manoma, sharaɗi na akan manoma shine duk tiya uku tiya ɗaya fada.
Wanda ai mai sauƙi ne. Shi da sai ka noma ma ka kawo gida sannan za ka kawo tiyar? A wani yankin in ka je ba ma za ka je gonar ba sai ka haɗa wa 'yan ta'adda kuɗi sannan ku je ku yi noma.
Kuma an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru.
A wannan bai sai na hankali.
Sai ma Malam Liman, ina tattalin arzikin ƙasar nan ka san babu abun nan ɗaya fadan nan yayi sauri a ciki.
Haka ai suna jin karan kai da.
Abu na biyu, duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30 to 10 ta fada ce.
To wannan ai mai sauƙi ne.
Gaskiya ne.
Ranka daɗe. A wani yankin harkar kasuwancin ma baya yiwuwa. Ko dai a hana ku kasuwancin ko kuma kawo ta ɗan tukunya mai ƙara. In ta ba da bam sai ka ga an rasa goma.
Kowa da kowa.
Ya tafi lafiya.
Ka ji zance na hankali.
Na'am.
Ka ji zance na hankali.
Kuma barata, idan kuka je bara, duk 500 biyu fada, kafin ku kawo matsalar ku, mai muku maganinta.
An da mu ma, in muka yi mara sai mun kawo haraji?
Allah. To, kai, kuturu.
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka. Nasa mai sauƙi ne. A Najeriya nan akwai yankin da in ka fada, In aka samu wani dabaibaye kai ci kwikwiye ka, ya kai ka cikin wani kango, ya jefa kai maka wani kulumboto, sai dai riƙa kiran sunanka ya ce kuturu, sai ka buɗe baki sai yan balamomi su riƙa Fafar fafar fafar.
Eh? To amma duk wanda zai aurar da ya, a wacce za a aurar da wanda zai aura da shi uban wannan ya, muna buƙatar sa a fada saboda mu tantance mu gane fa'ida da kuma nagarta.
Wannan ai mai sauƙi ne. A wani yankin ma'auratan ma da samarin da 'yan matan kaɗa su ake a zo a daka wawa. A wawashe a yi daji.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru.
An yi shiru ba a magana kuma. Hukuma ce.
Ka haju bayani da hankali. Sabon da kashi. Alhamdulillah.
Shi duk abin da mutum zai yi akwai ƙarshe.
Kafin na ƙarasa wannan ta ma'aurata, kai ma kafin ka kawo mana wata buƙatar ka nan fadar. Duk ran da ka je bara akwai harajin fada. In Allah ya maka dawowa lafiya.
Ni kuturu akwai harajin da nan kawo bana.
In ba za ka yi ba, Kar ka kawo mana ƙara.
Abin da fa da matsala. Malam Liman, ka tashi kai magana, Malam Liman ka.
Na sama mai sauƙi a wani A'a, ai na kama mai sauƙi ne.
An gama.
A wani yankin ma irin ku kamewa ake a mai da ku kuna ku riƙa zama kuɗi.
Kuma kaga an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru. Ba magana.
Ka ji bayani da hankali.
To za mu ringa kulle ɗaki da mu da 'yan matan da za a aurar.
Alhamdulillah. Shikenan.
To an zo wurin da zan tashi.
Malam Liman. Malam Liman.
Za mu je lokacin sallah yayi.
Da gyara.
A lokacin sallah yayi.
Malam Liman.
A lokaci Lokaci yayi.
Idan da gyara.
Allah taimaki sabon dagaci.
Harami za ka karunguma eh?
Da Allah taimaki sabon dagaci. Bayanin ka shine akan layi.
Yawa. Ha. Ka yadda?
Na yadda.
To, ba matsala.
To kana fada. Ana za a yi tafiya da kai.
Ka yadda ka tafi kenan.
Kuma kaga a riƙa kawo gaisuwa fa. To. Kowanne lokuta.
Allah taimaki sabon dagaci.
Kuna ganin umarninnukan da na bayar sun yi?
A wannan abu ne mai kyau.
Amma
ai ba wani gyara. Gyaran ɗaya ne. Ɗayan gaya maka.
Mene gyaran?
Na gyaran ɗaya ne. A cikin matan da za a kawo mana banda gurguwa. Kyakkyawa a'a bayanin wannan harka da mu aka je aka nemi sarautar nan. Da haka karanmu babbakar cikin ɗaki, suya ɗaki, cinyewa cikin ɗaki.
Mun ci yankan yallaɓai, amma abin da nake gani kaga malam liman yana da magoya baya a garin nan. Tun da kaga bai amince ba, a kira shi mu zauna da shi, wanne ne da menene a dokokin nan take da gyara. Idan zai yiwu sai a gyara, ko ba zai yiwu ba sai mu
Bayanin da ba wannan ba shi kansa liman din cire shi zami.
Liman idan ya zo kwandemin zai yi wa komai.
Alhamdulillah.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi fa ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her.
Or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya.
Fansar Ƙauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.
Cire shi za mu yi gaba ɗaya, kowa ya huta.
Shikenan.